An daɗe ana fama da rikici a tsakanin manoma da makiyaya a sassa daban-daban na tarayyar Najeriya. Waɗannan matsaloli ana iya cewa sun taso ne tun a wajejen shekarar 1978, bayan da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi suka mai da hankali wajen kasafta burtulai da Fulani ke bi wajen zuwa kiwo wuraren da aka tanada domin haka tun kaka da kakanni. Haka kuma sai batun matakin da manoma ke ɗauka na barin amfanin gonarsu a gonaki a lokacin rani. Sannan kuma sai batun kwararar Fulani baƙi daga ƙasashen makwabta, kama daga Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, Chadi da kuma sauransu. A yanzu haka dai Fulani mazauna dajin Falgore sun koka akan yadda baƙi ke shigowa dajin ba tare da bincikar bayanansu ba. Yunusa Umar ɗan Fulani da kuma Sale Shehu ɗan Fulani na daga cikin 'yan ƙungiyar sa kai na 'yan bula a dajin Falgore.
To, korafin da muke a nan, baƙin mutanen da suke zuwa, misalin ma Zamfara, Katsina, su muke so. Gaskiya kamata gwamnati ta san tsarin da za a yi, mu da muke area a nemi wasu musamman wanda za su rinka bata bayani akan waɗannan mutanen da suke shigowa, saboda mu da an sha mu, yanzu mun warke. Sun shigo su ɓata yanayin guraren gabaki ɗaya, daga baya su zo su gudu, mu kuma wanda muke zaune a gurin mu fuskanci matsala. Korafin mu kenan game da hukumomi, da Allah ya kamata su sa baki a su zuba idanu akan wannan abubuwan da suke faruwa. Mu kuma za mu ba su gudunmawa 100%, amma su zama 'yan sanda abokin kowa wanda ake yi da shi a da. Ba yanzu kamar abubuwan da suke faruwa, ma'aikaci in ya zo a wajen kai, in kana da gaske ka zama abokinsa, ka rinka baya bayanin da yake, saboda duk taimakon juna ne. Ya kamata Allah dai ba mu zama lafiya da mai amfani a ƙasar mu gabaki ɗaya.
Sale Shehu ɗan Fulani daga dajin Falgore, shi kuwa Lawan Ibrahim Madaki, wanda ɗaya ne daga cikin shugabannin taimakon kai da kai na Fulani a nan Kano, ya kira ne ga gwamnati tun daga matakin jiha ya zuwa ta tarayya da su tabbatar da tsaron lafiyar Fulani da kuma dabbobinsu.
Ni shawara ta anan, kamar yadda shi ɗan uwa mai magana na gaba ya faɗa, a gaskiya fi sabilillahi su jami'an tsaro da na farin kaya ya kamata a ce tun daga kan iyakoki suna sa idanu akan Fulanin nan da masu shigowa, domin mafi akasarinsu ba mutanen kirki ba ne. Kuma yana da kyau su daga tai da hakimai, iyayen ƙasa a da a da musu da martabarsu irin yadda suke da ita a da, domin gaskiya fi sabilillahi su ne waɗanda suke sanin me ake ciki, me za a yi. Duk mutumin da ya shigo ƙasarka da awa ɗaya, wallahi sai ka san shi. To amma yanzu duk wannan martabar da darajarsu an zubar da su, an mai da su waɗanda su ba kowa bane. Kuma wallahi a sirrin tsaro na zamantakewar Fulani na karkara, wallahi su ne iyaye fiye da kowa.
Sunusi Ahmed Baffa Dawakin Tofa ɗaya ne daga cikin waɗanda ke fafutukar kare haƙƙin Fulani a nan Najeriya, inda ya jawo hankalin gwamnati da kuma jami'an tsaro da su ƙara tsaurara matakan kare dajin Falgore.
Ke damu mu shine fantsamowar baƙi da suke shigowa cikin yankunan Fulaninmu. Mazauni guri guda yana zaune shi kansa yana ɗarɗar, sannan kuma baƙi suna shigowa ba tare da an san su suke shigowa ba. Kuma mun riga mun rubuta wannan koke-koke namu, ya kamata a ce mun haɗu guri guda da mu da jami'an tsaro da kuma su sarakunan gargajiya, a rinka tantance duk mutum da ya shigo gari, a san shi waye ya zo, kuma daga ina ya zo, kuma da me ya zo. To amma wannan tsari kayi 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 abin ya ƙi yiwuwa. Saboda haka ni a tunani na da kuma roƙo na nake, ya kamata a ce duk baƙon da zai zo a ce digaci ya san zuwansa, mai unguwa ya sani, jami'an tsaro, 'yan sanda masu ɗamara sun san da zuwansa, sannan kuma su Fulanin kansu sun irin wacce mu'amala su da shi, sai ga an sami lafiya da kuma zama lafiya.
Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta ASP Abdullahi Haruna ta bayyana cewa rundunar ta tsaurara matakan tsaro a dajin Falgore da kuma sauran sassa na wannan jiha ta Kano.
Abin da za mu ce tsaro a dajin Falgore sai dai alhamdulillah. Domin shekarun baya da suka wuce da dama akwai barazana ta tsaro wanda ta kama daga wato masu satan shanun mutane, garkuwa da mutane da fashi da makami da ake a cikin wannan daji. Amma alhamdulillahi wannan shekarun da muke ciki gaba ɗaya wannan matsaloli yanzu babu su. Akwai 'yan sanda, jami'an 'yan sanda da dama na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, wanda aka tura su lungu da saƙo na wannan daji tare da toshe ko'ina. A shekarar ta gabata za ka ga cewa ma akwai barayi da muka kama na shanu, wanda muka samo shanu na mutane a wurinsu, wanda tuni an mayar musu da shanunsu. Ina mai tabbatar maka da cewa yanzu ko ina muna da jami'an tsaro a ciki, wanda jami'an tsaro ne gaba ɗaya ma na haɗin gwiwa, ba iya 'yan sanda ba da sauran jami'an tsaro a wannan wuri, don ganin cewa an samu ingantaccen zaman lafiya. Ganin cewa wannan dajin Falgore shine ya haɗa jihar Kano da waɗansu jihohin, wanda kuma babban daji ne. To ganin yadda dajin yake, akwai jami'an tsaro da aka girke a wannan wuri.
Haka zalika yanzu haka ma akwai sansani na sojoji da aka buɗe a wannan daji don yi maganin duk wata fitina ma ta tsaro da za ta iya tasowa.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano, Abdullahi Haruna, ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Musa Gwangwazo.